Harbin bindiga zuwa yanzu ya yi ajalin mutum biyar a yankin Urushalima da ke Jerusalem na cikin ƙasar Isra'ila. A safiyar yau, akalla mutane biyar ne suka mutu yayin da dama suka raunata a wani harbin bindiga da ya ritsa da su a yankunan Urushalima da ke yankin Jerusalem na cikin ƙasar Isra'ila. 'Yan sandan cikin gida sun ayyana cewa harin an ƙaddamar da shi ne yayin da wani mutum mai shekara 50 da kuma waɗansu mutum uku 'yan shekara 30-30 sai ƙaddamar da shi akan al'ummar yankin. 'Yan sandan farin kaya tare da masu bada agajin gaggawa na ƙasar Isra'ila, wato Magen Agent David, sun ayyana faruwar al'amarin. Hukumar kuma ta ƙara tabbatar da cewa akwai mutane biyar daban waɗanda suka ji munanan raunuka a cikin harin bindigar yayin da aka garzaya da su zuwa asibiti. A baya-bayan nan hukumar ta MDA ta ayyana cewa akalla zuwa yanzu adadin mutum 15 ne ke kwance a asibiti suna jinyar raunuka daban-daban na harbin bindiga wanda suka samu a cikin harin da aka ƙaddamar da safiyar wannan rana ta Litinin a yankin na ƙasar Isra'ila. A safiyar wannan rana an tabbatar da cewa jagoran juyin juya halin ƙasar Iran ya shiga wani taron gaggawa na gabatar da wani mitin domin tattaunawa tsakaninsa da shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian tare da cabinet, ma'ana tare da jagororin mulki na ƙasar. A cikin wata wallafa da jagoran juyin juya halin na ƙasar Iran Ayatollah Khamenei ya aiwatar a shafinsa na X, ya ayyana cewa ziyarar da shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya kai zuwa ƙasar China, inda suka haɗu da takwarorinsu na ƙasar China tare da ƙasar Rasha da kuma North Korea, ya ce ziyarar ta samar da wani yunƙuri na ci gaba tsakanin tarayyar ƙasashen. Ci gaban kuwa ya kasance a fannin ci gaban ƙasa da kuma ɓangaren siyasa. Jagoran ya ci gaba da cewa an cimma abubuwa masu tarin yawa sakamakon wannan ziyara, sannan yana tabbatar da cewa za a ga abubuwa masu amfani za su biyo baya nan ba da jimawa ba da izinin Ubangiji. So amma a ɓangare ɗaya ƙasar ta Iran ta nuna matuƙar goyon bayanta tsakaninta da ƙasar Venezuela biyo bayan yunkurin da ƙasar Amerika ke yi na mamayar ƙasar, yayin da ƙasar Iran ta ayyana tana goyon bayan ƙasar Venezuela domin ta tare iyakokinta daga abin ta ayyana daga kutse da ƙasashen yamma. Zuwa yanzu dai an tabbatar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara jibge wasu dakarunsa tare da kayayyakin yaƙi don jiran ko ta kwana a yankunan gaɓar ruwan ƙasar ta Venezuela, yayin da shugaban ƙasar ta Venezuela ya gabato da tankokin yaƙi tare da makaman ballistic missiles ƙira ƙasar Iran tare da ƙasar Rasha, kasancewa ƙasar babbar abokiya ga ƙasar Iran da kuma ƙasar Rasha. Kawo yanzu da ƙasashen guda biyu na ci gaba da nuna juna yatsa yayin da ƙasar Amurka ke zargin ƙasar ta Venezuela da laifin dillancin miyagun ƙwayoyi, musamman wanda suka kasance jigo a cikin jagorancin gwamnatin ƙasar, yayin da ƙasar Venezuela ƙarƙashin jagorancin Nicolas Maduro ta ayyana watsi da ikirarin na ƙasar Amurka tare da ayyana shi akan a matsayin wata makarkashiya ta yunkurin faɗawa ƙasar da yaƙi domin ganin ta kifar da gwamnatin ƙasar. Sai dai shugaban ƙasar Maduro ya ayyana cewa kwatankwacin irin zargin da ƙasar ta Amurka ta ayyana a kan Saddam Hussein, wanda ya jawo ta yaƙi Saddam tare da kifar da gwamnatinsa a baya kuma ta kashe shi, irin wannan zargi take yi wa ƙasar ta Venezuela, wanda samsam ba shi da ƙanshin gaskiya a cikin zargin na ƙasar ta Amurka. Ƙasar Iran ta nuna goyon bayanta ga ƙasar ta Venezuela ta bakin jakadan ƙasar Iran a cikin ƙasar Venezuela, inda ya ayyana cewa ƙasar Iran tana shirye domin ta ba da dukkan ɗauki da kuma agaji domin ganin cewa ƙasar ta Venezuela ta kare iyakokinta daga abin da aka ayyana da zargin mamaya daga ƙasashen ƙetare.